Maryama, 'yar shekaru 50 a duniya, na makotaka da inda gobarar dajin ta soma. A waccan rana ta ce da ƙyar ta sha.
Kawai dai mu dai ta zo dai mun ji tsoronta, ba mu san wanda ya yi ta ba. Kawai muka ganta tsoronta muke yi. Ta canye mu da kanmu. Ciyawa ce. Ta canye mu ciyawa ta dabbobi. Ala kauli.
In banda guntattakin bishiyoyi marasa amfani ga dabbobi, babu abin da ya rage a Atambo, yankin da al'ummarsa tsantsan makiyaya ne. Ahmad Musa, matashin makiyayi, ya shaida girman barna da gobarar ta yi wa yankin.
Domin jin saƙon da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara ya isar tun ba a yanke guntun hutun ba.
Ciyawa da ta toye ba mu san iyakacinta ba. Da wurin da ta kamo har zuwa ƙarshen ta gaskiya yana da yawa mu, saboda wurin kiwo ne duka daga Atambo ficewar shi zuwa Aderbissinat, duka jiha Aderbissinat kiwo ne.
Kar ku manta kuna tare da tashar Kahutu Arewa TV. Kafin mu sa muku wannan bidiyo, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Mun dogara ga ciyawa wannan ga da Allah kuma.
Idan kuma kun danna subscribe, ku yi mana sharing a saurari waƙar Dauda Abdullahi Kahutu Rarara mai taken "Ba da shirin tarewa gawa".
Kenan yanzu da babu wannan ciyawa shekarar ga muna jin tsoro ƙwarai. Gaskiya muna da fargaba ƙwarai tunda dabbobin namu in babu ciyawa, mu ba wani aiki muke ba mu samu kuɗi mu sayo musu dussa ko can.
Su ma makiyaya ba su gama farfadowa daga matsalar ƙarancin ruwan sama mai nasaba da sauyin yanayi da aka fuskanta a bana, abin da Mustapha Kedo, uban iyali, ya ce dole sai gwamnati ta shigo cikin lamarin.
Ciyawa an rasa ta saboda ciyawa ai ƙasar rani yadda koi. Saboda bushashe ba su da ciyawa su ci su koshi a kama a saida. Abinci shi ma yayi tsada. Kuma bushashe ba su kuɗi. Mu ba mu da taimako sai Allah, sai ciyawa nan kawai. Sai ta taimako ta abinci.
Gobarar, wadda ita ce mafi muni da yankin ya fuskanta a tsawon tarihi, ta laƙume sama da eka 13,000 na filin kiwo. An fi danganta tashin gobarar da ayyukan da ɗan adam ke gudanarwa. Laftana Kanal Abubakar Sha'aibu shine babban jami'in ma'aikatar kare muhalli da gandun daji.
Sun ƙone mana helin kiyo wajen 17,000 da 'yan kai. Da bana arzikin nan ne yake yanki Aderbissinat a Ciro a Ingal cawan bata da yawa. Don rigakafi duk abun da yake na hanyoyi wanda ake yi noma na wannan na daji a yi shi a gaggauce a samu a kare wannan cawa. Da kuma a kowace rugga-rugga a ja hankalin mutane su kiyaye. In aka ga wutar daji a gaugauce a ba da labari, a samu maza maza a je a ciwo kanta, kalla su bata muna arzikin nan.
Kashi 80 na al'ummar Aderbissinat, yankin da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Nijar, makiyaya ne. Saboda haka gobarar daji na zama babban ƙalubale ga jama'a. In ji Ahmadu Umaru, jami'in kula da ma'aikatar kiwo a yankin.
Can ne aka yi kiwo, to can ne wuta ya tashi, babu ciyawa can. Don dabbobi wanda suna can dole sai su fita can wuri wanda akwai ciyawa. Don in ya tayi wanda wuri wanda akwai ciyawa ma, can ma yana lalace ne, ya taba abincin sosai. In kun ɗauki gabas babu ciyawa yanzu, dabbobi duk wanda akwai don sun koma gusu. A kamata su samu taimako, taimako in su sai su samu dai dussa. In sun samu dussa vraiment yana yi, oh, yana yi.
Don ceto sama da kilomita 50 na faɗin ƙasar da gobarar ta ɗaiɗaita, gwamnati tare da abokan hulɗa sun ƙaddamar da aikin Sahara Haƙƙi a yankunan da ɓarnar ta yi wa illa.